Doctor tare da shi akwai gangaren na ƙasa Jalingo, ba zan ce ya mata manda ba.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقات والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين. السلام على نبي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Al'ula watan 5 a kalandar mu damar haɗuwa a wannan gari namu na Garba Cede, ta tamu ta Taraba, domin gabatar da Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna lokaci zuwa lokaci take zuwa garuruwa ta gabatar da sunan wa'azi na jiha, inda za a tattaro malamai daga dukkan ƙananan hukumomi da ake da su a wannan jiha, kuma a zaɓi wasu daga cikinsu domin su fa'idantar da al'umma, domin su tunatar da al'umma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta musu ko ya haramta musu, domin a gudu tare a tsira tare. Da Allah ya yi mu al'ummar musulmi, Allah ya yi mu al'ummar sallam, Allah ya yi mu masu wa'azi, masu yin umarni da kyautai, kaɗaita Allah da tauhidi, kaɗaita Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da muta masu nisantar saɓawa Allah, masu ƙoƙarin yin abin da ya dace, umarni da ma'aruf da kuma hani da munkari. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa domin ya nuna yabo ga wannan al'umma Muhammadiyya, wannan al'umma Islamiyya, ya ce: kuntum khaira ummatin.
كنتم خير الناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ولو كان خيرا المؤمنون وأكثرهم.
Ukhrijat lin-nasi. Ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi ummar da ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzon Allah da sauran manzanni, ta yi imani da littattafan da Allah maɗaukin sarki ya saukar wa annabawa da manzanni, maɗaukin sarki ya saukar wa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yi imani da ranar lahira, ta yi imani da akwai Allah ɗa, akwai Allah Ruhu mai tsarki. Kaga Allah uku kenan. Ba a cikin aya ɗaya ba, ba cikin aya biyu ba, Allah maɗaukin sarki ya ce laqad kafara allazina qalu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقول.
Ruhu mai tsarki mai kai kawo yana taimakawa. To Allah ya ce duk wanda suka ce Allah maɗaukakin sarki ɗayan uku ne cikin ababen bauta ko cikin alloli uku, sun kafirta. Allah ya sake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙa sun kafirta waɗannan da suka ce lallai Allah nan da ake cewa Allah ɗin nan ai ba wani ba ne face Almasihu ɗan Maryam. Wayannan sun kafirta. Masu Yahudanci, ahlul kitab, da masu Nasaranci, ahlul kitab, da ma dukkan wasu masu addinai waɗanda ba musulunci ba, inda sun yi imani sun karɓi musulunci, addinin tsantsar tauhidi, lakana khairan lahu, tabbas da hakan shine alheri gare su. Muna kira ga ahlul kitab, muna kira ga wasu ahlul kitab waɗanda ba sa kan Islam da su yi tunani, su duba, su karanci Alƙur'ani, su dubi irin hukunce-hukunce da irin abin da Alƙur'ani ya zo da shi na labarun gaskiya da sauransu, su dubi irin yadda ake girmama Allah, ake kaɗaita Allah da ibada, su karɓi wannan addini domin fa'idar kansu. Mun gaya musu wannan domin a gudu tare a tsira tare. Sannan mu kuma al'ummar Annabi Muhammad, wato ummatul ijaba, mu da muka karɓi da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi riko da wannan addinin kamar yadda yake rubuce cikin littafin Allah. Idan muka ce littafin Allah, muna nufin wahayin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabinsa da shi, sawa'un wannan wahayi na Alƙur'ani ne ko wannan wahayi na sunna ne. Mu komai iya ƙarfinmu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi sallah ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yin sallah. Irin yadda kuka ga nake yin sallah ɗin nan, to haka za ku yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khuzu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajjinku daga gare ni, ku yi aikin hajji kamar yadda kuka ga nake yi.
Sauran ayyuka na ibada, ku yi azumi kamar yadda nake yi, ku yi zakka kamar yadda na ce a yi, ku tsare zumunta, ku lazimci gaskiya, ku guje wa ƙarya, ku guje wa hasada kamar yadda na gaya muku. Domin Allah madaukakin sarki ya dunkule abin inda ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa kana lakum fi rasulillahi uswatun ko iswatun hasana, koyi mai kyau game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance gare ku. A duniyan nan gaba ɗaya, idan kana nema wanda za ka yi koyi da shi kuma ka ci riba, ka samu alheri mara iyaka, alherin duniya da lahira, to kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce mai ganin kimar wannan koyi, mai sha'awar wannan koyi, wanda ya shirya domin riko da wannan koyi, ba wani ba ne face sai mai imani da Allah, mai imani da cewa akwai wata rana ta ƙarshe ta rayuwarsa, akwai wata rana ta ƙarshe da za a tada bayi a gaban Allah musu hisabi. Kuma a wannan ranar ƙarshen, yana son ya samu aljanna, ya samu ni'imar da ba ta yankewa har abada. Saboda haka Annabi ya kawo mana komai. Babbar ƙa'idar zamantakewa domin abubuwa su yi kyau tana nan cikin wani hadisi mara tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba. Kun san ko in babu imani babu shiga aljanna kenan. Idan babu imani shiga wuta ya zamanto jazma. To ɗayan ku ba zai yi imani ba, ko dai cikakken imani ko ingantaccen imani, har sai in ya so wa ɗan uwansa abin nan da yake so wa kansa. Babu mai wannan hali sai wanda babu hasada tare da shi. Babu mai wannan hali sai wanda babu kyashi tare da shi. Babu mai irin wannan hali sai wanda babu mugunta a zuciyarsa. Annabi ya zo mana dukkan alheri. Game da musibar bid'ar Tatsine da ta sake dawowa ta ƙulla, bid'ar da mutanen Najeriya ko mutanen arewacin Najeriya suka sha wahalarta a shekaru 40 da wani abu da suka wuce, tun daga 1980 a Kano, inda aka kashe mutane, aka yayyanka mutane. Haka nan a Yola, haka nan a Maiduguri, haka nan a Gombe, haka nan a Kaduna. Bid'ar Maitatsine bid'a ce wacce idan mutum bai samu kariya ba daga wurin Allah, kariya na musamman, idan mutum ya zamanto bai da kariya ta ilmin musulunci tare da shi, domin bid'a ce wacce fiskar ta fiskar yaudara. Ku tuna a wancan shekaru lokacin babu maganar media, amma su ƴan Tatsine suna yawo ne da takardun Alƙur'ani. Idan kuka je masallatan Juma'a ko kasuwanni, za a ga kowa da takardar Alƙur'ani yana fassara Alƙur'ani yadda yake so.
Kuma kowa ma annabi ne. Muhammadu Marwa a wannan lokaci ya hana su sanya maɓalli a riga ko maɓalli a wando, kowa sai mai ta zuge. Ba sa hawan keke, ba sa sanya agogo. Irin wannan surkulle wanda duk ba su ba a matsayin wanda yake jininsa ya halatta. Haka abin ya faru? Na'am, haka. Amma ko abin da suke cewa su Alƙur'ani kawai suke girmamawa, su Alƙur'ani kawai suke ganin girmansa, shi kawai suke karantawa. Za a gansu da takardu ko ta ina. Masu kantuna kantin suna buɗe, wani zai zo gaban su ya tsaya ya ce yana musu wa'azi, yana musu tafsiri da Alƙur'ani. Kuma yadda ake fassara Alƙur'anin nan ba haka annabi ya fassara Alƙur'anin ba, ba haka sahabbai suka fassara Alƙur'ani ba, ba haka tabi'ai suka fassara Alƙur'ani ba. Dole abin ya zama to musiba. Yanzu abin aƙidar ita ce, amma kuma yanzu an zamanar da ita a Facebook za a ganta. Amma kamar yadda na ce, jauharinta shine bai canja ba, cewa Alƙur'ani kawai ake imani da shi. Alhali wannan jahilci ne. Su ba sani ba, a shari'ance idan aka ce littafin Allah ana nufin Alƙur'ani da hadisi. Sannan aka ce littafi a harshen shari'a ba ana nufin sai abin da aka rubuta akan takardu ba, ko aka rubuta akan allo ba, ko akan ƙasusuwa. A'a, duk wani wahayi da ke ɗauke da hukunci ko yake ɗauke da wani labari na gaskiya, ko wanda ke ɗauke da wata fa'ida da Allah maɗaukin sarki ya aiko manzo ko ya yi shi ga wani mutum wanda za a kira shi manzo annabi, sunan abin littafi. An rubuta shi ko ba a rubuta shi ba. Saboda haka in aka ce littafi, kada wani ya tsammanin cewa takardun da suke cikin abin da ake kira Sahihul Bukhari, wanda kuma Sahihul Bukhari bai zo ba sai bayan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma komawarsa ga Ubangiji. A'a, maganganun annabin ai suna nan tun zamanin annabin, an rubuta su, an haddace su. Imamul Bukhari kamar su Imam Warash ne da su Imam Hafsu. Ruwaito abin da yake dama yana nan an haddace shi tun zamanin annabi ya hurta shi, na Alƙur'ani ne ko na wahayin sunnarsa, yana nan cikin zukatan mutane, ko yana nan cikin takardu da suka rubuta, ko ƙasusuwa da suka rubuta, ko alluna da suka rubuta. Wannan shine Alƙur'ani. Haka Alƙur'ani ya zo mana, haka shi ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. Abinda nake so a fahimta a nan, da yake su waɗannan mutane mutane ne waɗanda suke baƙaƙen jahilai, ba su da ilmi mai zurfi a harshen Larabci, ba su da ilmi mai zurfi cikin kowane fanni na ilmin musulunci. Kana iya kwatanta su da ƴan daba, kana iya kwatanta su da ƴan bindiga daɗi, kana iya kwatanta su da ƴan tamore. Kowa abin da ya ga dama yake yi. Yanzu ko nan Najeriya suna nan kashi-kashi. Idan ka je Kano, Barista Sule shi yake jagorantar su. Su ba sa ma sallah, ba sa fuskantar alƙibla su yi Allahu Akbar ko su karanta Fatiha. Haramun ne ma karanta Alƙur'ani cikin sallar su. Ba sa sujuda, za su fuskanci alƙibla ne kawai a cikin lokuta uku a cikin awa 24, kuma su yi addu'o'in da suka ga dama, ko Allah ya ba su kuɗi ko ya ba su lafiya da sauransu. Babu karatun Alƙur'ani, shikenan sun gama. Don sun ce ma'anar sallah da Larabci dama addu'a. Akwai kuma waɗanda suke salloli irin namu, duk da yake ba sa rubuce a cikin Alƙur'anin da suke ikirarin cewa shi suke bi, kamar irin su ɗan gungu, wanda mutum ne dama ba karatu ne da shi ba, mutum ne ɗan hauragiya, Kamar irin su Masussuka, mutum ne wanda da ka ga fuskarsa ka san cewa kusan ɗan ƙungiyar bazata ne, domin duk mai bibiyar ɗabi'arsa ya san cewa da wuya wannan ya zamanto musulmi a cikin zuciyarsa. Kuma ku duba yanda suka ɗaukan ma kawunansu share fiskokinsu koma tamkar fiskokin karuwai ko wasu fiskokin 'yan daudu a matsayin babbar alama gare su. Ku dubi fuskar ɗan gungu, babu alamar gemu, baya barin gashi, share fuskansa yake yi tamkar fuskar ta koma fuskar ɗan daudu ko kuma fuskar mace wacce dama ba ta da gashin fuska. Amma kuma suna ikirarin cewa su Alƙur'ani suke bi. Amma Alƙur'ani babu maganar aske gemu, sai dai barin gemu. Domin maganar gashi da ya zo cikin Alƙur'ani ya zo ne kan gashi nau'i biyu na jikin mutum. Akwai gashin kai. Allah madaukin sarki ya bayyanar da halaccin aske shi ko saisaye shi kamar yadda ya zo cikin suratul Fath. Sannan kuma akwai gashin gemu, ya zo cikin suratul Taha a kissar Annabi Harun da ɗan uwansa Annabi Musa.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Na'am. A nan a lokacin da Allah ya ba da labari, lokacin da Annabi Musa ya dawo bayan ya karɓo attaura, sannan ya zo ya tarar da Samiri ya ɓadda al'ummarsa. Saboda haka hankalinsa ya tashi, ya cika da hushi. Wannan shi ya sa ya jefar da allunan attaura da ke hannunsa. Saboda haka ya riƙi gashin kan Annabi Harun da kuma gashin gemun Annabi Harun mai tsawo, gashin kansa mai tsawo da gashin gemunsa mai tsawo, yana ja yana jijjigawa. Annabi Harun yake cewa yamna umma, ya kai ɗan uwana, la ta'khuz bi ra'si wala bi lihiyati. Na'am, la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Na'am, kada ka kama gashin gemu na kana ja, haka nan gashin kaina. Abinda ayan nan take tabbatar mana shine yana daga cikin shiriyar da Annabi Harun yake da ita, barin gashin gemunsa ba askewa ba. Idan barin gashin gemu ya tabbata ga Annabi Harun, wanda wannan shi ake nufin shiriya, domin da ba shiriya bace da ba zai bar gashin gemun ba. Idan muka koma suratul An'am, Allah madaukin sarki ya lissafta mana annabawa har 18. Yace ulaika allazina hadallahu,
أولئك الذين هداهم الله
hadahumullahu
هداهم الله فبهداه مقتده.
Na'am.
لا أسألكم.
Ya isa. Jazakumullahu khair. Allah madaukin sarki yace bayan ya lissafta wayannan annabawa har 18, yace ulaika allazina hadahumullah, ko ulaika allazina hadallahu fa bihudahum muqtadi. Waɗannan annabawa manzanni da kaji wanda Annabi Harun na cikin su, yace su ne waɗanda Allah madaukakin waɗannan Allah ya shiryar da su. Saboda haka fa bihudahu muqtadi, ya kai manzon Allah Annabi Muhammad, ya kai dukkan wani mukallafi ɗan adam ko aljani, mutumin Garba Shede ko mutumin Bali ko mutumin Famanga ko garin Yusuf ko mutumin Jalingo, duk da wani mukallafi kowa ya shiga cikin wannan umarni. Fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiriyarsu. To wayannan ya ƙara gata in banda ilhadi da jahilci, alƙur'anin ma ba su gama sanin sa ba.
Wannan shi yasa har suka riƙi, suka zaɓi su alamominsu mafiya shahara kuma waɗanda suke sabawa Alƙur'ani. Kaga babu su ba Alƙur'ani. Sannan kamar da nan ce, Alƙur'ani shi kansa ya kira hadisi, wahayin hadisi ko sunnar annabi da sunan littafin Allah, kamar yadda hadisai su ma da yawa suka kira hadisan da suna littafin Allah. Idan Alƙur'ani ya kira hadisi da sunan littafin Allah, ta ƙaƙa mai ilmi zai kafurcewa hadisi? Domin kafurcewa hadisi kafurcewa littafin Allah ne da nassin Alƙur'ani, wanda kuma duk ya kafurcewa littafin Allah, ai babu shi babu aljanna. Idan kuna son ku fahimci cewa hadisin annabi sunansa littafin Allah a cikin Alƙur'ani ma, ko daga cikin sunayensa akwai littafin Allah kamar da Alƙur'ani ya zo da shi, ku koma cikin Suratul Tauba aya ta 36. Allah madaukakin sarki lokacin da yake ba da labarin watanni, kun san muna da watanni 12 a girgin musulunci, har ma kalandar Gregory ko? Domin muna da watan Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Watanni nawa? Watanni 12. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana cewa da raba ina iddata shuhur.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Na'am.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Na'am.
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Na'am.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah madaukakin sarki ya ce inna iddata shuhuri, lallai adadin watanni, al'idda bi ma'ana al'adad, lallai adadin watanni inda Allah, a wurin Allah, sai menene gaba? 12 shaharan, watanni 12 ne. Haka lissafin yake a wurin Allah. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi, haka abin yake fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Lissafin haka yake, yawma khalaqa samawati wal arda, tun daga ranar da Allah maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasa, wannan lissafi haka yake, watanni 12 ne kamar yadda na lissafta muku ɗazu. Daga cikin watanni 12 ɗin nan, minha arba'atun hurum, daga cikinsu akwai watanni guda huɗu da aka haramta muku yin yaƙi cikinsu. Zalika dinul qayyim, wannan addini naku na Islama wanda ke ɗauke da dokoki masu kama hankali, wanda ke ɗauke da dokoki masu fa'idantar mukallafai, shine addinul qayyim, shine addini mai ƙarfi, addini mai gwaɓi, addini mai fa'ida. Waɗannan watanni guda huɗu cikin watanni 12 da aka haramta muku yaƙi a cikinsu ɗin nan, fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku cikinsu, kada ku yi yaƙi cikinsu. An haramta muku yin yaƙi cikin huɗu fa daga cikin 12 ɗin nan. Amma idan watannin nan huɗu suka wuce, Ko in wani ya tsokane ku, ba ku ka tsokane shi ba, ya zo ya faɗa ku da yaƙi domin ya gama da ku, to kuna damar kare kanku. Shi yasa Allah ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Ku kashe, ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙan ku gaba ɗaya, suke son su gama da ku, kuma ku kare kawunan ku. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, Allah na tare da masu takawa. Allah zai taimake ku idan kuka kimtsa, kuka lazimci dokokinsa. Mahallin shahid dai a nan, Allah madaukakin sarki cikin nassin Alqur'ani ya ba mu labarin cewa tun ranar da ya halicci sammai da ƙasa, watanni 12, adadin watanni 12 ne cikin littafin Allah. Cikin kuma watanni 12 nan akwai huɗu da aka haramta yaƙi. Amma daga Bakara har Nasi, ko daga Fatiha har Nasi, babu sunan waɗannan watanni 12, sai sunan wata ɗaya kawai, shine Ramadan. An fahimta? Amma sunan Shawwal bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Zulqada bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Zulhijja bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Almuharram bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Safar bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Rabi'ul Awwal bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Rabi'ul Akhir bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Jumadal Ula bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Jumadal Akhira bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Rajab bai zo mana cikin Alƙur'ani ba, sunan Sha'ban bai zo mana cikin Alƙur'ani ba. Gashi kuma an ce daga cikinsu akwai huɗu. Ina za mu gane hudun to? Ashe da Allah maɗaukin sarki ya ce littafin Allah, yana nufin wahayin sunna, wahayin hadisi. Domin a wahayin hadisi ne duka aka ambaci sunayen waɗannan watanni guda 12. A wahayin hadisi ne aka ambata mana watannin nan huɗu da Allah maɗaukakin sarki ya haramta mana yin yaƙi cikinsu. Imamu Bukhari ya ruwaito hadisi da Imamu Muslim da Imamu Nasa'i daga Abu Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda, as-sanatu 12 shahra, minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyatun, ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب الذي بين جمادى وشعبان." A hadisin da sahabi Abu Bakra Nufai bin Al-Harith Al-Thaqafi ya ruwaito daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Sunan Nasa'i da wasu littafan hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda." Yace to zamani ya sake juyowa kamar yadda yake tun ranar da Allah halicci sammai da ƙasa. Annabi sai ya ce: "As-sanatu 12 shahran," shekara wata 12 ne. "Minha arba'atun hurum," cikin watanni 12 na akwai huɗu da aka haramta yin yaƙi cikinsu. Annabi ya ce: "Salasatun mutawaliyatun," uku daga cikin huɗu ɗin nan a jere suke: Zulqa'da, watan 11, wa Zulhijja, da watan 12, wal Muharram, da watan 1, wa Rajabun, da kuma watan 7, allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada al-Akhira da kuma Sha'ban, wato tsakanin watan 6 da watan 8. Ashe da Allah ya ce kitabullah, yana nufin ina? Yana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi yanzu ya bayyana mana. To ku tattaro 'yan tatsinen duniya gaba ɗaya, Ba na nan Garba Shede ba in suna nan. Ku titsiye su, su gaya muku sunayen waɗannan watanni 12, sannan su fitar muku da sunayen watanni hudun da aka haramta yaƙi, domin da Allah ya kallafa mana, ya haramta mana yin yaƙi cikinsu. Idan sun ce kitabun lahi alƙur'ani ne kawai, to ina yake, ina sunan watanni suke? Babu. Kuma wani ba zai ce a kitabun lahi din ana nufin lahul mahfuz ba. A'a, ai lahul mahfuz, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran malamai suke cewa, ba mai iya karanta lahul mahfuz sai Allah kawai. In ka koma kitabun raddi alal mantiqiyin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, za ga ya rubuta cewa lauhul mahfuz ba mai iya karanta shi, ba wanda ke la yattali'u ala lauhul mahfuz illa Allah. Allah ne kawai ke tsinkayar lauhul mahfuz. Domin ni mukallafi ne, kai mukallafi ne a nan. Mu ai bil ijma an san ba za mu iya karanta lauhul mahfuz ba. Kaga inda kitabul lahi din ana nufin lauhul mahfuz ne, to kenan mu za mu iya karanta lauhul mahfuz din don mu san wa'annan watanni. Kenan da aka ce kitabullah ana nufin littafin Allah da za mu iya karantawa mu wannan al'umma muhammadiyya. Littafin Allah da muke iya karantawa shine alqur'ani, shine kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake waɗannan watanni ba sa cikin alqur'ani, sannan mun tarar da su suna cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan da Allah ya ce kitabullah yana nufin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wannan misalai da yawa wanda za su ƙara ko wanda suke fitar da jahilci da rashin sani da kiɗima ta masu bidi'ar Kala Kato. Bas alƙur'anin da suke ikirarinsa ba san shi ba, ban san shi ba. Domin da alƙur'ani haka idan za ku yi muƙabala da su za ka ƙure su, ba za su iya motsi ba. Sai dai su ma sai su nuna maka dai inadi a bisa ƙa'idar da Larabawa suke cewa anzatun wa intarat. Sai ka ƙure su amma su ce su dai suna nan alƙur'ani zalla kawai, amma ko ba hujja ai. Wannan ana kiransa inadi. Akwai almasal sa'ir, wato misalin da Laraba suke amfani da shi na inadi in ya kai ƙololuwa. Wai wasu mutane biyu ne suna tafiya, sai suka hangi wani abu tamkar wani tsuntsu ne a gabansu ko wata ƴar akuya ce haka. Sai ɗayan sai ya ce, ah, ga wata ƴar akuya fa can gabanmu. Sai duba ce, kai ba ƴar akuya ba ce, wata tsuntsuwa ce. Kowa ne sai ya tsaya kan fahimtarsa. Wannan yana cewa ka duba ne da kyau, ai ƴar akuya ce. Ɗayan kuma yana cewa tsuntsuwa ce. Suna zuwa suna zuwa, da suka yi kusa da tsuntsuwa sai tsuntsuwa ta tashi. Tana tashi sai ɗayan ce, to ba na gaya maka ba wani, ai na gaya maka, na gaya maka dama wannan wata tsuntsuwa ce, ba ka ta tashi ba. Ya ce a ni dai a wurina ƴar akuya ce. To ana kiran wannan inadi. Amma in dai magana ce ta ilmi Kala Kato, ai ba maganar ba hadisi za a karanta masa ba, tun da shi dama bai yadda da wannan ba. A alƙur'anin ne za ka takura shi, ka ƙure shi, ba zai iya motsi ba. Shi yasa muke jan hankalin gwamnatin abin nan, gwamnatin Katsina, cewa ta yi ƙoƙari ta haɗa muƙabala tsakanin malaman musulunci na Katsina da wannan mulhidi, jahilin mulhidi shi mai masussuka. Ko ma duk inda suke a shirya muƙabala domin musulmi su gwada musu cewa abin da suke ba musulunci ba ne. Kafurcewa littafin Allah hadisi tamkar kafurcewa alƙur'ani ne. Wanda zai ce zai yi imani da alƙur'ani amma ba zai imani da hadisi ba, to tamkar bai imani da komai ba. Domin shi imani la ya tajazza, ba ka iya zaɓen wani abu na imani ka ce wannan kawai ke son kai imani je, sauran ba za ka imani da su ba. In ka yi ka tamkar ba kai komai ba. Kamar salloli da ne guda biyar, ka ce kai yan salloli biyu kawai za ka yi ko huɗu kawai, ba ruwanka da na biyar ɗin, tamkar ba ka yi sallah ba a hukuncin shari'a.
Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
To, ƙarshe Allah ya ce,
وما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
To, abin da Allah dai ya ce a nan, duk wani wanda saboda ji da kai da kuma gadara da jahilci ya ce shi iya ganin damansa, abin da ƙwaƙwalwarsa ta suranta masa, ba zai imani da wani littafi na hadisi ba ko wahayin hadisi ba sai Alkur'ani kawai. To ya sani matsayinsa bai yi imani da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Domin lokacin da ya kafurcewa wahayin hadisi, to imaninsa da wahayin Alkur'ani ba zai masa amfani ba. Kamar yadda muka ce, imani baya wato ba a kacaccala shi haka. Ka ɗauki wani ɓangare ka ce shi kake so, shi ka yadda da shi, sauran kuma ka ce ba ruwanka. Allah ya ce, afatu'minuna bi ba'dil kitab? Yana wa ahlul kitab fanɗararru magana. Ya ce yanzu za ku yi imani da sashin littafi, wa takfuruna bi ba'din, sannan ku kafirce wa sashi. Ku sani, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Babu sakayya ga wanda ke aikata haka daga cikin ku face kaskanci a rayuwar duniya. Banda wannan, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. A ranar kiyama za a dawo da su ko za a koma da su zuwa ga azaba mafi tsanani. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Ku sani ko Allah bai zam gafalalle ba ga abin da kuke aikata ko ga abin da masu kure suke aikatawa. To za mu tsaya a nan, muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kinta. Kuma kamar yadda aka yi bayani, mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na jihar Taraba, wato Sheikh Ibrahim Umar Abokin Sarki Wukari, ya samu accident, amma alhamdulillah yana Kano, sun je asibitin Dala, asibitin kashi, an dai auna an ga buguwa ce kawai, babu ma kashin bai tsage babu da a ce ko akwai karaya, amma dai yana nan yana jinya insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya ƙara bashi lafiya, ya murmure, ya dawo cikin mu, ya dawo gidansa saliman ghaniman insha Allah. Kuma Allah ya tsare mu daga dukkan irin wannan accident accident din. Allah ya taimake mu. Shugabanninmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na karamar hukumar Bali da kuma shugabanninmu na ƙungiya na wannan gari, Alhaji Ismail, da sauran mataimakansu, dukansu muna jinjina musu, muna godewa da duk sauran yan uwa da suka taimaka wurin karɓan baki da girmama su, ba su masauki, kawo musu abinci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka kowa da kowa da alherinsa. Kuma yan uwa, kamar yadda aka sani, akwai meeting, muna da meeting ƙarfe 8 a wannan masallaci gobe da safe insha Allah ta'ala. Kamar yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya sa a gama meeting gobe, komi da komi a gama lafiya, kowa ya koma gidansa saliman ghaniman. Allah ya taimake mu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.